Cutar da kai. Babi na 56. Bismillahirrahmanirrahim. Suna zuwa gida Muradi ya ɗauke ta cak ya nufi cikin gida da ita, ya kwantar da ita akan doguwar kujera mai zaman mutum uku. Yana kallon ta ta rintsa idanuwanta gam, alamun ba ta son kallon sa. Gashi ba ta so ya ɗauke ta ba. Gaba ɗaya haushinsa take ji, mai yasa bata mutu ba a sanda ta faɗo ta huta da rayuwar duniya. Ita fa da ta yi rayuwa babu Musa gara ta mutu, don wani irin zazzafan so take masa, wanda take jin ba za ta iya wata rayuwar jin daɗi ba idan ba tare da shi ba. Gaba ɗaya ‘yan uwanta suka zagaye ta suna kallonta suna kukan zuci, yayin da Momi ke zubar da hawaye wasu na sake gangarowa. Tana korowa Daɗi abin da ya faru, aiko yana gama ji ya hau bala'i cikin tsananin fushi da tashin hankali. ‘Yar iskan yarinya kawai, idan kin mutu kin mutu kafira, dan wuta zaki direct. Tunda kina sane yake son yi wa Allah ganganci. Shi kuma wanda zaki kashe kanki akan shi ya rayu ya auri wata shashashar banza, shashashar wofi. Kai, banda haukan kuruciya irin naki, me zaki da wannan yaron? Yaron da ko gani na yi bai san ya girmama ni ba, bare ya buɗe baki ya yi min gaisuwar mutunci. Amma shine mutumin da zaki iya kashe kanki akan shi. Daga yau idan kika sake kula yaron nan sai na yafe ki a cikin ƴaƴana, kar ma ki ce ni mahaifinki ne. Ta inda Daɗi yake shiga ba ta nan yake fita ba, bai taɓa takaici da bakin cikin abin da take yi ba irin na yau da ta yi ƙoƙarin kashe kanta a karan banza. Cike da jan haushi ya ce, "Kai, ku tattara mata kayanta ta bar min gida ta je can gidan iyayensa su karan." Ya karata cikin bacin rai. Kowannen su ke kallon ta ya ga yadda za ta yi react. Za ta bashi haƙuri ko za ta fi buƙatar barin gidan? Sai dai dukkanin alamu sun nuna ko a jikinta da abin da Daɗi ya faɗa. Yayin da a zuciyarta ta ce da za a tattara ɗin a kai ta gidansu da gaske za ta fi son haka ai. Kuka mai ciwo Anti Afra ta rushe da shi tana faman zancen zuci. Wayyo Allah, wannan irin bala'i ne ya samu ita da Kisna a cikin lokaci ɗaya sun kamu da wahalalliyar soyayya. Ita soyayyar Aliyu da ta mata kamun kazar kuku bata san ranar da za ta fita a ciki ba. Kisna kuma soyayyar Musa wacce san bata dace da rayuwarta ba. Kai, gaba ɗaya babu gara a cikin halin taskon da suka tsinci kansu, domin duk zuciyarsu bata dace da masoyin da suka kamu da soyayyarsu ba. Duk maganar da ake a falon Muradi bai ce komai ba illa kirjinsa da ke zafi da bugawa da ƙarfi. A natse ya miƙe ya shiga ɗakin Momi ya ɗauko man zafi ya dawo ya ijiye a daidai gefen kanta yana satar kallonta, har lokacin idanuwanta na rintsa tana furzar da iska wanda da gani zaka fahimci na bakin ciki ne. Ya juya a tsakane ya shiga kicin ya ɗauko ruwa mai sanyi ya dawo ya ɗaga kanta ya zaunar da ita. Gaba ɗaya warin maza ya buso daga jikinta ya kai wa hancinsa ziyara, gashi jikinta ya yi wani irin azababban zafi. Saurin ɗauke numfashinsa da hannunsa ya yi ya kasa haɗiye miyau ba. Baccin mutane da ke tsaye a kan shi suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarsu, da babu abin da zai sa ya ci gaba da tsayuwa a kusa da ita, don wani irin wari take kamar na bunsuru take. Take fara addu'a a cikin ransa, Allah ya sa wani abu bai taɓa shiga tsakaninsa da yaron ba, don irin wannan da wuya a ce babu abin da ya shiga tsakaninsu. Idan ko hakan ta kasance a tsakaninsu, haƙiƙa ta cuci kanta kuma ta cuci mijinta. Haka ya cije ya daure ya kai gorar ruwan bakinta. "Ki buɗe bakinki ki sha ruwa," yi maganar cike da tausayawa. Har ta buɗe bakin ta ji sautin muryarsa ne sai ta buɗe idanuwanta da ke rintsa fes a kan shi. Take ƙwayar idanunsa ya tsarke cikin na juna. Wani irin bugawar zuciya Muradi ya yi da matsanancin ƙarfi wanda ya rasa dalilin haka. Ƙwayar idanunta da ke cikin nashi ke ƙara masa jin tsananin faɗuwar gaba mara misaltuwa. Gaba ɗaya ya ji kuzarinsa ya yi ƙasa saboda tasirin idanuwanta. Da ƙyar ya aro jarumta ya sanya wa gangar jikinsa sannan ya sake buɗe baki, "Ki daure ki sha ruwa ki ji sanyi." Cike da jin haushinsa ta kawar da ƙwayar idanuwanta da bakinta gefe tana yatsa na fuska kamar wacce ta ga mungun abu. A ranta ta ce, "Uban yan shishigi kawai." A zahiri ko cewa ta yi ba na sha, ta faɗa a taƙaice tana jin haushi. Bai ce mata uffan ba, ya ijiye robar ruwan ya lakato man zafin ya ɗan yaye gefen ƙugunta da ya lura ta nan ta buge ya soma ƙoƙarin shafa mata man aboniki. Ta yi saurin buge masa hannu, "Wai me ya haka ne?" Ta yi maganar a fusace. Bai damu ba ya sake kai hannunsa ta sake bugewa da ƙarfi. "Ni ka kalle ni, dan Allah ba na so, ka ƙyale ni," ta karasa maganar tana kuka. Samir ya karaso da sauri ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari yana huci. "Kina hauka ne? Ko kuma wancan ɗan iskan ya koya miki shaye-shaye ne? Ko sa'an ki ne shi? Dan ma kin samu zai taimake ki, ko dan kin ga an ƙyale ki ba a miki komai ba za ki kawo wa mutane iskanci." Ta dafa kuncinta daidai inda marin ya sauka tana kallon Samir, hawaye na bin kuncinta. "Kamin daidai Samir, ƙara wa shegiya ta dawo hayyacinta," in ji cewar Momi. Aiko kamar jira yake ta faɗi haka ya ɗaga hannuwansa zai ƙara mari. Muradi ya yi saurin riƙe masa hannu cikin zafin nama da tsananin ɓacin rai yake kallon Samir da Momi. Shi ma Samir ɗan kallonsa yake da muryarsa a hargitse ya ce, "Wai Momi?"
Me yasa ba za ku bar ta ba? Dan Allah ku bar ta haka, da me za ta je? Yanzu ku ba kwa tausayin ta? As age ɗinta a ce ta tsinci kanta cikin wannan halin. Ai a bar tausayi ce ita. Wallahi ni ina bala'in tausaya mata, ina jin kamar na ɗauke ƙuruciyarta na maida kaina. Dan kawai na tsinci kaina cikin halin da take ciki dole a tausaya min, bare ita kamar yarinya yar shekara 12 zuwa 13 a duniya. Ya karasa maganar yana tsaye da idanuwansa sosai akan Samir. Kai kuma Samir, su bi wa lasu wannan da zaka mare ta wallahi. Idan ka sake taba ta za mu samu matsala da kai. Mun daɗe ba mu samu matsala ba muddin akan wannan shegiyar yarinyar ce da kar ka sake zaginta da kalmar shegiya. Muradi yi maganar a fusace yana huci kamar zai shaƙe wuyan Samir. Dadi ya shige fat ɗinsa na ƙasa cike da takaici da baƙin ciki, ya bar su suna sa'in sa tsakanin su. Hafra ta matso kusa da Kisina tana wani kuka tamkar ranta zai bar gangar jikinta. Ta rungume ta tsam a jikinta ba tare da ta damu da warin da take ba. Zuciyarta na zafi ta fara magana cikin muryar kuka. Kisina, ki yi wa Allah ki yi haƙuri, ki rufa mana asiri, ki rabu da yaron nan. Kullum ke kaɗai ke shan wahala. Shi yanzu haka yana can gidansu kwance a bayan uwarsa, ya bar ki cikin damuwa da tashin hankali. Ta faɗi haka saboda ita kaɗai ta san yadda Kisina ke ji a zuciyarta, su ba ƙarya ba ne. Sai dai ita ɗin ce bata kai soyayyarta inda ta dace ba. Ƙaramin yaro wanda duka bai bata shekara 4 zuwa 5 ba, ba ma wannan ba, shaye-shayen da yake, uwa uba rashin kunya, san bai dace da ita ba. Ki rabu da shi Kisina, ki yi min alƙawarin zaki rabu da shi, ki tausaya mana dan Allah. Wallahi idan an barki da shi wahala zaki sha a gidansa, in ji cewar Zainab. Kisna kuka, Momi kuka, Afra kuka, hatta Zainab kuka take tana shawartar Kisna da ta rabu da Musa. Da ma kun daina kuka kuna hasarar hawayen ku, dan wannan yarinyar ba ta jin magana. Zuciyarta ba ta da kyau, a yadda nake kallon ta za ta iya kashe mu akan yaron nan, in ji cewar Madu. Wallahi kamar ka sani bakar zuciya gare ta da shegen nacin jaraba. Samir ya karasa maganar zai zuba mata tankwashi a tsakiyar kanta. Muradi ya sake riƙe masa hannu, wancan yaron ya fi dacewa ka je kama dukan mutuwa, amma ita dukan da ta sha akan shi ya isa haka. Dan Allah ku bar ta haka, wallahi ina jin zafin dukan da kuke mata har cikin raina. Yi maganar kamar zai yi kuka, kana tausayinta alhalin ita ba ta tausayin kanta. Gashi kai din ma ba ta barka da rashin mutunci ba. Babu komai, duk abin da za ta manta min babu ruwanka. Momi ta numfasa sannan ta so magana cikin zafin zuciya. Wallahi ki suna muddin kika nace sai yaron nan zaki aura ba zan yafe miki ba, kuma zan cire ki cikin ƴaƴana. Kamar yadda mahaifinki ya faɗa, ke ko kin aure shi auren ba zai yi albarka ba wallahi. Ko mutuwa ne kuka yi aure ban yafe ba, kuma na dinga damun ku kenan dan na dinga zuwar muku a mafarkin ku. Ruhina ba zai bar ku ku yi rayuwa mai kyau ba. Ta karasa maganar tana kuka har da shashsheka. Muradi ya ƙara so gare ta cikin tsananin tashin hankali. Haba momi, dan Allah ki haƙuri ki daina faɗar haka. Kowane bawa da irin tasa kadar, mu yi fatan babu kaddarar aure a tsakaninsu. Ya kamo ta ya zaunar da ita, ya ɗauko gorar ruwa da ya ɗauko Kisina ya bata. Ki sha ruwa momi, insha Allahu ma ba za su yi aure ba, wanda kika bata shi za ta aura. Tsaki Kisina ta ja, ki na babban banza kawai, kalli yadda ya wani tsakalkale. Ai sai ka zo ka hana auren ni da Musa kamar an yi an gama, idan kuma an yi mata karaba. Kuka momi ta ci gaba da yi wani ban tausayi. Dan girman Allah momi ki rufa mana asiri, ki tausaya wa rayuwarsa. Ki daina kuka, zubar hawayenki ba ƙaramin masifa da tashin hankali ba ne gare ta. Madadin abubuwa su yi sauƙi sai su yi gaba, dan Allah ki daina kuka. Ta kai hannu ta goge hawayen, wasu na sake zubowa. Ki yi haƙuri momi, ki yi mata addu'a, shi tafi buƙata. Na ji Muradi, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya albarkaci rayuwarku gaba ɗaya.
Ita kuma Allah ya shirye ta shirin addinin Musulunci. Amin ya furta a ƙasan makoshinsa, shi kansa ji yake kamar yayi kuka. Bayan bakin cikin abin da mahaifinsa ya yi wa mahaifiyarsu, wannan shine bakin cikin da ya sake yi wa zuciyarsa kawanya. Wallahi da bawa na yayi wa wani bawa masifa da ya cire wa Kisina don ta samu sassauci. Zainab ta kamo ta, muje ɗaki ki wanka ki huta, don Allah ki yi wa kanki faɗa tunda momi da daɗi sun ki amincewa da Musa. Ki cire su a ranki, ke ba ma rashin amincewar su ba, kin yi katan kankarta da al'amari na soyayya. Ta nufi ɗaki da ita tana mata nasiha. Suna shiga ɗakin Kisina ta fuske jikinta tana watsa mata mankon kallo mai haɗe da harara. Dan Allah malama ki rabu da ni, duk kin dame ni kamar ba da ke aka kulla min munafurci ba. Wai ma ina ruwanki da rayuwata ne da yake son Samir? Na taɓa cewa kar ki so shi, Samir daban Musa daban. Idan irin Samir kike so babu wanda zai hana ki auren sa ke. Musan ma da natsatsan ne, ko da yake yaro ba za a iya barin ki aure shi. Tunda musulmi ne, gashi an ce shaye-shaye yake, kuma har yanzu maman shi ta ce kuɗin abinci take ba shi, da me zai kula da ke idan kin aure shi? Babu ruwanki da abin da zai kula da ni, ko ƙasa zai bani ina son shi a haka. Kuma kar ki sake tsoma bakinki cikin maganata, idan ba haka ba za mu samu babbar matsala. Ki yi harkar kina yi tawa babu dole. Ta soma taku tana ɗingisa kafa tare da riƙe ƙugu ta shige bayi tana jin tsaki. Zainab Ta yi sororo tana binta da kallo, lallai Kisina ta yi nisa a san Musa. A falon ma kowa maganar suke ta yi kafin daga baya kowa ya kama gabansa, yayin da Muradi ya kudurta a ransa gobe zai sa a yi wa Musa dukan mutuwa. Sai dai take wani ɓangaren na zuciyarsa ya kwabe sa akan hukuncinsa da zai ɗauka, don komai zai iya kwabewa, gare ya nemi hanyar kuɓuta da Kisina daga sharrinsa akan ya ɗauki matakin dukan yaron, don dukan da zai sa a masa zai iya kashe sa. Aiki yana kwance rungume da hannuwansa a ƙirji. Gaba ɗaya ya nemi bacci ya rasa sosai, ya yi zurfi cikin tunanin rayuwa. Hakan ya ji ɗumin hawaye na gangaro masa, kawai ya rushe da wani irin kuka, don a ganinsa shine abin da ya kamace sa. Tunani yake yana son nema wa Kisina mafita, ba zai iya barin Musa ya ci gaba da cutar da rayuwarsa a karon banza ba. Allah sarki, Momi tana da ƙoƙari sosai akan tarbiyyar yara. ‘Ya'yan da ba nata ba ma ta yi rawar gani akan su fi da Zahara, Afra, Anti Ummi duk a gidan suka yi rayuwarsu cikin kwanciyar hankali, sai ita kaɗai da ta rage mata a rayuwa, kuma diyar da ta fi ƙauna a duk faɗin duniya. Duk abin da Momi za ta so dole shi ma ya jajirce a kan shi. Duk da ya san ta tsane shi tsana mafi girma, amma ba zai taɓa barin rayuwarta ta muzanta ba. Zai yi duk abin da zai yi akan ta dawo natsuwarta. A hankali ya miƙe ya fice daga ɗakin. Samir da ke lura da shi ya bi shi da kallo ba tare da ya ce masa uffan ba. Nan kamar an kulle masa baki, illa dai shi tatar hawaye da yake ilahirin zuciyarsa na kuna. Tunda Muradi yake juyi yana kuka, shi ma ya rasa natsuwarsa, ya san tunda ya zubar da hawaye akan lamarin yana cikin tsananin bakin cikin halin da Kisina take ciki. Kai tsaye ɗakin su Kisina ya nufa, wanda rabon da ya shiga ɗakin ya jima sosai tun tasowarta. Yi sallama ya same ta ta baje akan katifa tana juyi riƙe da gefen ƙugunta da ke mata ciwo. Tana ganin sa ta zuba masa idanuwa ba tare da ta amsa sallamar da ya yi ba. Har san da yi wa kanshi gurin zama a gefenta, idanuwansa sun yi jajir tamkar garwashin wuta. Saboda kukan da yi a kallon da yake mata ya dan fahimci jikinta ya yi sanyi, dan babu alamun hayaniya a tattare da ita. Muryarsa a tsarke ya ce, "Ina son mu yi magana da ke." Sai yunkura ta miƙe zaune tana masa kallon sama da ƙasa, fuska a ɓace. Sannan ta kalli inda zai ke kwance, sannan ta dawo da dubanta ga Muradi, ya ce murya a sanye, "Ki faɗa min me kike so a nan duniya, ni Aliyu na ɗauki alƙawarin zan miki shi don ki rabu da yaron nan, iyayen su samu kwanciyar hankali." Ya tsana fuska ta yi saboda jin abin da ya ce, sannan ta juya za ta yi kwanciyarta. Yi saurin riƙo tafin hannunta ba tare da ya shirya wa hakan ba. Ta tsira masa ido kawai, shi ma kallonta yake, gabansa na faɗuwa. "Ki faɗa min, wallahi zan miki don kwanciyar hankalin ke da namu. Babu abin da za a min da ya wuce a na yi rayuwa da Musa. Musa da yake gani ba mutumin arziki ba ne, sannan ba masoyi ba ne. Wallahi da yana da nagarta da zaki yi rayuwar jin daɗi da shi. As age ɗinki zan yarda ku yi aure. Ni ka sakar min hannu kuma ka fice daga ɗakin, wallahi ni shi kawai za a bani na yi farin ciki." Ta sanya hannu ta goge hawayen da suka samu nasarar zubowa daga kwarmin idanuwanta. "Me za ki yi da wannan yaron? Zan sake nasar da ke ba aure ba. Hatta ta rarraye ki da shi ma guba ne." "Ni ka daina faɗa min haka, idan zama da kai a guri ɗaya bai zama guba ba, ta yaya tarayya ta da Musa zai zama guba?" Muradi ya zuba mata ranannin idanuwansa waɗanda suka cike da bakin cikin jin furucinta. Ransa ya yi mungun ɓaci har zai sake cewa wani abu, sai kuma ya fasa ganin ba za ta fahimce sa ba. Ya miƙe jikinsa a sake ya fice, ta bi shi da kallo ta ja tsaki. "Mahaukacin banza kawai da wofi, me kake da shi da maye min gurbin Musa a rayuwata? Kai ɗin ma da mahaifina ne ya taimaki rayuwarka ya ‘yanto ka daga shingi. Ba zan banza, har yanzu baka da abin da zaka bani na yi farin ciki."
To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.